Yanzu har Kwankwaso ba a siyasance, Salamatu, ya ɗara kowa a siyasar jihar Kano, ya kai matsayin turu a siyasa. Sai sa na gaya wa Abba, Abba, kayi kuskure, kana faɗa da aljani, kana faɗa da wanda baka san waye shi ba. Ya ɗauka zai ya kai Kwankwaso kar, bai san bai kai Kwankwaso kar ba. Nan gaban lissafan siyasan, Salamatu, za su fito, za a san waye Kwankwaso.
Yanzu ba ga lissafin ba Duk wannan abin da ake yi.
Ya har yanzu ba a zo wajen. Ai Kwankwaso ya yi wata magana. Kwankwaso ƙwararren ɗan siyasa ne, mutane ne ba sa iya fassara maganan Kwankwaso. Kwankwaso da ya ce za a yi mutuwan kasko. Mutuwan kaskon nan abu ne mai ƙarfi a wajen Kwankwaso. Yanzu abu ɗaya Kwankwaso ya sa gaba. Yaya zai kai su Abbakar? Ba maganan wa zai ba wa takara ba ne.
To. Ba zaɓi, ba shi da zaɓi a
Ba shi da zaɓi yanzu. Zaɓinsa ɗaya, yaya zai kai su Abbakar. Wannan shine babban zaɓin Kwankwaso. Kuma duk wanda ya san siyasa da wanda ya san rayuwa, shi a siyasa ko kuma a rayuwa ba maki na dindindin, ba masoyi na dindindin, sai biyan buƙata na dindindin. Sai sa kika ga manyan ƙasashe a duniya ke tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kika ɗauko wa'anda suka kashe sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam irin su Khalid bin Walid da sauransu, amma Annabi suka zo suka musulunta, ya yarda da su, ya yarda da imaninsu, kuma aka yafe musu. Idan kika zo a siyasar duniya, idan kika ɗau Rasha da Amerika, tunda aka yi faɗan duniya suka zo suka shirya saboda maslaha. Akwai wani malaminmu ya ce iza al'amur iza kana fi hal maslah la mani. Duk al'amari idan akwai maslaha babu hani. To shi Kwankwaso ya fahimci wannan. Wani ministan a abin nan ɗin waje na London, Birtaniya, ya taɓa gaya duniya ya ce ba mu da abokin gaba na dindindin, ba mu da masoyi na dindindin, muna da biyan buƙata na dindindin. Salamatu, idan kika dubi Masar da Isra'ila, sun yi yaƙi, amma sun zo sun yi maslaha, suna da biyan buƙata tsakaninsu, har suna exchange na tsaro. Idan kika dubi Saudiya, maslaha ta ce ta sa ta ɗauko Amerika take kare ta, maslaha ne. To shi kullum maslaha babu ruwansa da addini, babu ruwansa da yare, babu ruwansa da alaka, maslaha yake duba. To duk masanin siyasa da masanin rayuwa maslaha yake duba. Don haka Kwankwaso cikakken ɗan siyasa ne, maslaha yake dubawa. Ina tabbatar miki nan gaba kaɗan a wayanda suka shigo, ana tunanin akwai Tigwarzo zai dawo wajen Kwankwaso.
Eh, a ADC?
Tigwarzo zai dawo wajen Kwankwaso. Kabiru Gaya ana taɓin alli da shi.
Shi ma.
Zai dawo wajen Kwankwaso. Kurdawa za su dawo wajen Kwankwaso.
Me Kurdawa Kuma?
Yawwa, Kawu Sumaila ba kurde ne, zai dawo wajen Kwankwaso. Kabiru Alasan A'a, maslaha ya kike magana ne.
Kuma Kwankwaso ne karɓe shi?
Barin gama sauka yau za ki ji wayanda za su dawo wajen Kwankwaso, za ki yi mamaki. Kabiru Alhassan Rurum zai dawo wajen Kwankwaso. Alhassan Ado Doguwa zai dawo wajen Kwankwaso. Kofa zai dawo wajen Kwankwaso. Abdullahi Sani Rogo zai dawo wajen Kwankwaso. Sun yi mitin, duk da dai Abba ya kirawo su. Ba mu san me suka tona ba, amma a zan baje miki kowanne ki san halinsa. Kabiru Alhassan da Kawu Sumaila, su wa'annan Kurdawa ne, sun saba da faɗa. Kin san aka ce ba kurde shi babu ranar hutu.
Eh, ai shi Duniya ba hutu.
Duniya ba hutu. To su a shinansu da na yi ba za su taɓa shiri da Abba ba.
Me yasa shehin Kwankwaso?
Yawwa. Shi Abba ba ɗan siyasa ba ne, kin gane? Bai san kimar siyasa ba.
Bai san shi ɗan takara ba ne, yanzu ba gwamna ba ne shi. Sabida
Me yasa zama ba gwamna?
Ma'ana yanzu shi ɗan takara ne.
To.
Kin gane?
Eh.
Ita kujerar gwamna kujera ce da in ka fito za a tashi, in kana magana za a saurare ka, in ka ba da umarni za a aiwatar. To idan ka biye ta, sai ta mayar da kai duk duniya babu kaman kai, sai ka ɗauka kowa kai yake, saboda duk wanda zai zo gabanka, in aka san ma zai faɗi gaskiya, ba za a bar shi ya zo ba. In kuma aka mutum zai zo wajenka, sai an naƙala masa, kada ka ce masa kaza, in ka ce masa kaza ransa zai ɓaci, kar ka gaya masa kaza, gaya mar abin da ransa zai daɗi.
Au, haka abin yake.
Haka ake yi. Don haka idan za ka zo, sai gwamna ya ɗauka duk duniya shi yake so, shi ake so. In zai zo waje, sai a tara masa mutane, sai a dinga ya masa 4 plus 4, duk sai ya ɗauka gaskiya ne. To yanzu za ki ji karatun siyasa.
To.
Shi Abba yana fama da cuta, amma mutane ba su san yana fama da wannan cutan ba. Yana fama da cutan gujewa mutane.
Akwai cutar gujewa mutane?
Eh. Akwai cuta, ki tambayi likitoci. Ki je Allah, ki je ki tambayi likitan depression, zai gaya miki. Cuta ne wanda mutum yake gujewa mutane, baya son ganawa da mutane. Sai sa wani ya ce min Abba yana wulakanci, na ce ba wulakanci ba, dan majalisar tarayya ne. Ya ce shekararsa 2 yana son ganin Abba a matsayinsa dan majalisar tarayya, C one to one shi da Abba, wallahi bai iya ganin sa ba.
Kuma yana kan majalisa?
Yana kan majalisar tarayya har gobe, ya ba Abba.
Kuma mai ci?
Mai ci, yanzu ma ya ba Abba.
Ya kasa ganin gwamna?
Kuma dan cikin birni.
Shehi.
Ina gaya miki, deputy gwamnan Abba sai ya yi wata 3 yana son su gana shi da Abba, wallahi bai iya ganin sa ba.
Amma ana yawan ganin su tare ai.
Wajen taro daban, personal su yi magana shi da shi.
Ana guje-guje.
Ana guje-guje. Salamatu, kin ga Abba ya rufe kansa, access ɗinsa mutum bakwai ne wayanda suke iya buɗe ƙofarsa su shiga. Su aka yi scanning ɗin fuskarsu da thumbprint. Akwai chief of staff ɗinsa.
To.
Kin ji ɗaya? Akwai masinja da yake shiga da file file, akwai mai kawo shayi.
Har da mai kawo shayi?
Eh, shi ma an yi Scanning ɗinsa, kin gane?
fito? Eh.
Da shayi da ruwa. Sai kuma a me yake da suna, wacce take abinan perm sec ɗin gidan gwamnati.
Ta gidan gwamnati.
Eh, ita ma. Sai kuma shi gwamnan da kansa, sai chief protocol ɗinsa, sai kuma orderly ɗinsa.
To.
Su bakwai ne. In suka sa hannu ta ɗau fuskar su, sai ki ta ce allowed. In ban da su ba mai shiga ofis ɗin gwamna.
Ba magana deputy, ba magana kowa.
Ba magana, sai wayannan ne. Su kuma wayannan a ciki mutum ɗaya ne zai iya shigar da kai ofis ɗin gwamna, shine chief protocol. Shi kuma in an buga waya baya ɗauka.
Kuma.
Eh, kin ga Abba, daman na gaya miki mutane da yawa ban san yana da wannan cutar ba, amma mu da muke nazartar siyasa, idan muka buga nan muka buga nan, sai mu fito da amsa. Yana da wannan cutar na ƙin ganin mutane. Kuma bari in daɗa gaya miki, duk mutumin da yake
Amma shi Kwankwaso ya san da aka ya ɗauko takara, ya ɗauka ya bashi gwamna ya ci, alal misali, me ya to an haka ne?
Wallahi
aka bayar da mutane ba a siyasance, to me ya bashi takara?
A Kwankwaso ya shina.
A ya sani?
A'a, bai san tabbas yana da cutan ba, amma ya san baya mu'amala da mutane. Shi ya ɗauka tsaban biyayya ne.
Okay, to ya ɗauka biyayya shi saka.
Ya ɗauka biyayya, Salamatu.
To ai rabu abin da mamaki.
A'a, ai bari, saboda tsabar biyayya. Akwai lokacin da Kwankwaso yana Maroko, Abba yana jiran wayan Kwankwaso a nan makarantarsa ta Nasarawa, a tsakanin Abuja da Kebbi kenan ko Nasarawa. Da ma'aikata an tayar da sallah, Abba ya ajiye waya a gaba, yana ganin ringing Kwankwaso ya ce assalamu alaikum, ya je ya ɗau waya. Kuma Kwankwaso yana da wannan labarin, tuntuni muna da wannan labarin. Ai ba za ki taɓa ɗauka Abba zai yi wa Kwankwaso wannan abu. Ajihunsa na ƙarshe fa Kwankwaso ya ce na can ciki ya ɗauko. Ina magana akan kurdawa yanda ba za su yi shiri da Abba ba. Abba tintin duk wanda ya san Abba, idan aka buga waya baya ɗauka. Shi kuma Abba idan ka fiye kusantarsa sai ka washe shi.
To.
Da ai zaki dinga ganin AA Zaura, zaki dinga ganin Murtala Alasan Zainawa, zaki dinga ganin me yake da suna wannan Baffa Babba Dan Agundi, ɗan Lori.
Ko ba kwana.
Ko ba kwana. Yanzu kina ganin su? Shi in ka fiye kusantarsa, zamo kana kusantarsa, zamo yana wasakka. Cuta ce, kin gane?